Ƙasa ga siffofinta, a zuba ruwa ta haɗiye, a yi shuka ta fitar da shi, kai datti ka goge da shi, kuma ya tsaftace maka hannu fiye da sabulu ma. Siffofin ƙasa da yawa, a yi gini, a yi rami cikin ƙasa, a yi gashi nan abubuwa da yawa. Shi kaɗai ya ishe mu amfani. Wanda ya iya tunani ya zamo badi'us samawati wal ard, shi ya fara wannan tunani ya samar da wannan abu, ya isa mu fahimci wato ilimin shi ya kai koma ina, ya kai koma ina. Balle kuma ka koma sama yayi ta, sararin ƙasa da sama yayi, balle mutum ma. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Jikin mutum ma kawai ka kalla ya halicce shi, yayi shi cikin mafi kyawun siffa, yayi ido, yayi baki, yayi hanci, komai ya mai amfani, yayi maka ihsasi, wato kana iya jin abu. In aka taɓa fatan ba za ta zama kamar bishiya ba, kana iya jin an taɓa ka, ka ji da kunna kuma an yi magana, ka gani da ido an yi motsi, ka shaƙa da hanci iskan da take tafiya. Wato za ka fahimci kawai ba ka da wani abu in ba ka bauta ma Allah nan da ya yi wannan ba, saboda ko ta ina ba shi da shari'a, ba shi da wanda ya kusa da shi balle ya daidai da shi. To da wannan mala yake cewa ma ya arju fiha, duk abin da yake sauka daga sama da abin da yake tafiya sama ma duk. Yanzu lokacin da ya ruwan tufana, ruwa daga sama na sauka, ruwa daga ƙasa na bubbugowa. Bayan da aka gama duk abin da za a yi, jirgin ruwa ya zo ya daidaita a inda aka ce ya daidaita, wato na annabin Allah Nuhu alaihi salam, sai ya umarci ƙasa cewa ibla'i ma'ak, ki haɗiye naki ruwan. Wa ya sama ita fa, ku duba yadda ya rabe su duka biyu, ƙasa ta haɗiye nata, sama ma ta janye nata. Kowanne ya san gidan shi, ya san asalin shi kuma. Haka aka daidaita gari gaba ɗaya, ruwa ya ƙare, jirgin ruwa ya daidaita a inda yake, dan da duk ruwan ya cika duniya. To ikon da yake da shi wato iko ne babba ƙwarai, da yadda ya daidaita maka banana, wato ya daidaita maka in yatsu da gabbai, ka iya lankwasa su, ka miƙe su, ka riƙe abu, kai komai. Allah yana yawan ba mu misali mu duba mu gani don mu ga girman shi kuma mu san cewa shi ya cancanci bauta, ba a mai kishiya da kowa. Shi yasa ya ce wa ma ya arju fiha wa ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah ya san me kuke sirrantawa, me kuma kuke bayyanawa. Ilimin Allah ya kai inda ya kai, babu wani mai wannan siffa. Ko da za ka kwatanta sauran abubuwa a ce gashi ana kwatanta wannan a cikin laboratory, za a iya ɗan kwatanta maka ruwan sama yadda zafi yake bugun wannan ruwa sai ya tada tiriri, tiriri ya ɗaga sama, in yi nauyi ya kai nauyi kaza sai ya sauka ƙasa. Wannan na iyakan ina ne ake iya kwatanta maka a cikin ɗan ɗaki? Kuma ruwan asalan daga ina aka samo shi? Daga cikin ruwan Allah dai aka kawo. Komai dai daga na Allah aka ɗauko don a gwada maka misalin yadda Allah yake yi. Wannan bai samo laifi ba, saboda annabin Allah Ibrahim ya roƙi Allah ya nuna mishi ya yake tada matattu. Allah ya ce baka yadda ba ne? Ya ce a'a na yadda, amma ina son zuciya ta ce ta ƙara natsuwa, liyatma inna qalbi kawai. Allah ya ce kama tsuntsu guda huɗu, ka guggutsara su, ka caccakuɗa naman, sai ka wawwatsa su wuri daban, sai ka kira su, ya ati na ka sa'aya. In ka kira su kawai ka ga ikon Allah, za ka ga duk sun haɗe, sun tattashi, sun taho. Wannan domin a ƙara ma annabin Allah yaƙini. To haka nan ma mu ma ruwan nan da ake ɗan yi ya ƙara mana yaƙini, amma ba wai ya rage ƙarfin ikon Allah mu ce ai mun gano sirrin. A'a, ya ƙara mana yaƙini ne, domin in bai so ya faru ba, ba zai faru ba. Ya so ya faru ne ya sanar da mu don ya zamo hujja ga mutane. Balle fitinan dujal in ta zo, dujal zai yi ruwa yadda kuke so, iyakan inda kuke so duk zai yi ruwa, zai kashe kuma ya raya. Ya Kashe kuma ya raya, kuma ya tambayi mutum waye shi, mutum kuma ya ce shi ne abin bauta. Sai amawa da mutanen gari su bi, amma wanda ya san siffofin Allah ba zai yaudar ba. Shi yasa dukkan yadda al'amari ya rikice, ka koma mai ilimi, Alƙur'ani da hadisi, shi zai fitar da kai da izinin Allah. Shi inna rabbana laysa bi a'war, Ubangijinmu ba mai ido ɗaya ba ne. Yayi yayi ya kashe shi ya kasa, Allah bai ba shi iko ba. Shi zai fara karya lagon shi kafin zuwan wato Mahadi da annabin Allah Isa, har ya kai ga kashe shi a bakin ƙofar abin nan Lud a garin Syria. A nan za a kashe shi. An tabbatar zai zo zai yi abubuwan da zai kuma za a kashe shi. Wannan tabbas ne. Ko da tunaninmu yana ganin ya za a yi wannan mutum ya zo yi wannan, haka Allah ya so. Duk annabawa sai sun man mutanen su kashedi, ba su sani ba a zamaninsu zai zo, sai sun ma mutanen su kashedi da Dujal, saboda fitinan shi ta kai fitina. Duniya ba ta taba ganin fitina kamar wannan ba, ba kuma za ta gani ba. Fitina ce ta sosai, ta kafirta mutane gaba ɗaya, zai sace imanin ya tafi da shi kuma ya kai mutum wuta inda ba zai iya shiga ba. Kawai Makka da Madina mala'iku sun kewaye da takubba, ba zai iya ba, amma zai gayyato mutanen shi duk su fito daga cikin Makka da Madina. Mutanen shi masu son holewa zai su bi shi can su tafi su je su karata, amma dai cikin garin ba zai iya shigowa ba. Amma ko ina zai shiga a duniya banda waɗannan garuruwa biyu. Allah ya tsare mu daga fitinan Dujal. To wannan dukkan abin da ake gwadawa za a iya, amma babu wanda zai iya sanin sirri abin da kake asurtawa a zuci, babu. Dukkan wani a zo a ce maka ga wani za a yi ma mutum wata allura ya ta faɗin gaskiya, ba sanin sirri ba ne, ai ba sanin sirri ba ne. Ƙila an kashe wani abu ne cikin ƙwaƙwalwanka wanda zai huta, wanda yake iya sa kai ƙarya ka lallan shi ka ƙirƙiro wani abu, to yanzu yana bacci, don haka sai ka faɗi asalin abu. Don haka ba sirrin aka sani ba, ai kai ka furta, furtawanka ne aka san me, inda baka furta ba ba za su iya sani ba. Don haka har yanzu dai sanin sirri yana ga Allah. A ce kuma ga wani mutum ya zo wai yana ba da goro, in an ci goro shi kenan gaba ɗaya dukkanin waɗansu ɓarayi zai gane su. Wannan al'amura ne na sihiri wanda yake bai halatta ba musulmi ya yi imani da irin waɗannan abubuwa. Sihiri ne, bi ma'ana yana faruwa ba bai faruwa ba. Ya faru, ya tabbata a hadisi ingantacce, amma annabi ma sihiri kuma ya kama shi. Wannan haka yake a ingantaccen hadisi, ba kirkira ba ne, ba ƙarya ba ne. Haka Allah ya so ya kama shi, ya kama shi, kuma Allah ya warkar da shi daga baya. Don a koya mana yadda ake warware sihiri da ɓata shi, da ayoyin da za ka karanta na Falaki da Nasi su ɓata sihiri. Amma imani da wannan abun cewa a'a tunda akwai wani goro za a san duk me ke zuciyanka, wannan ƙarya ne. Su ma ai faɗi suka ce in an ba su goron sai su hau labarai, sai su tona komai da komai. Don haka sun tona ne, sun faɗa ne da baki, da ba su faɗa ba ba wanda zai sani. Shi yasa aka ce babu uzuri ga mutumin da ya riƙe kafirci a zuci, saboda babu wanda zai tilasta ka da abin da yake cikin zuciyanka, babu wanda zai iya sani balle ya tilasta ka. Ga wani waziri, minista a fadan Fir'auna, amma yana mumini kuma minista a fadan Fir'auna. Saboda me? Yaktumu imanu, yaktumu imanahu. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah qad ja'akum bil bayyinat. Allah ya kira shi ma wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna. Wani mutum mumini cikin mutanen Fir'auna yana ɓoye imani shi. Lokacin da ya ce ana taro za a cutar da Musa alaihi salam, sai ya sa baki Ya ce to yanzu za ku cutar da mutum wanda ya ce ubangijin shi shine Allah kuma ya zo muku da dalilai? In ya ƙarya, ƙarya na kan shi. In ya gaskiya kuma abin da ya faɗa fa zai sa shafe ku fa. Ki tunani. To wannan mumini, tunda Allah ya kira shi mumini, muminin ne ila qiyamis sa'a, kuma dan aljanna ne. Gashi kuma cikin mutanen Fir'auna, amma gashi Allah ya tsirar da shi. Amma yaktumu imanahu, yana ɓoye imanin shi, ba wanda ya san me ke cikin zuciya sai Allah. La ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaiba, abin da yake ɓoye sai Allah. Dan haka ba uzuri ba ne mutum ya riƙe kafirci a zuci ya mutu da shi, wannan wuta zai ji saboda kafircin da ya mutu da shi. Ba a iya tilasta ma mutum me zai yarda me ba zai yarda ba, babu tilasti a wannan babin. Abinda tilasti yake zuwa aikin jiki, a ce dole kai kaza, ko dole aka ce ka ce ka kafirta, in dolan te dole kana iya cewa. Amma kuma sai Allah yake cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta ya ce shi ba musulmi ba ne, amma zuciyar shi na natsa da imani, shi Allah yana sane da zuciyar, to wannan ya tsira. Amma wanda ya sakaci zuciyar ma ta tafi dan tsoro, to wannan ya tafi. Don haka kun ga Allah kaɗai yake sanin me ke zuci. Aljanu na lalata sai su zo wai ana ruƙa, sai su ce wannan mutumin yana kaza da kaza, yana ƙudurta kaza da kaza a zuciyar shi, sai kuma mutane su yadda. Kada ku mance aljani ‘ya'yan shaiɗan ne, kar ku mance da wannan tushen. Shi kanshi shaiɗan an gaya mana aljani ne, ba mala'ika ba kamar yadda mutane kan faɗi. Da yana cikin mala'iku sai yi laifi sai aka dawo da shi duniya. La, wannan labarin ba daidai ba ne. E, yana cikin mala'iku a jiki ba, amma ba yana cikin mala'iku a halitta ba. Domin Allah yake gaya mana innahu kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Shi shaidan iblis ɗin nan cikin aljanu yake, aljani ne shi a halitta, aljani ne shaidan. To 'ya'yan shi suna nan akan turban shi, sai wanda Allah ya taimaka ya tube imani ya saba. Tunda su ma suka ce kunna tsara'iqa qidada, su ma ɗin yanayi daban-daban suke. Akwai musulmi, akwai kafirai. Akwai musulmi, akwai kafirai, kamar da aka gaya mana suratul jinni, daban-daban suke. Wanda ya imanin shi kenan, kamar wanda suka ji ana karatu suka ce nafaran min aljinn yastami'una alquran, sun ji ana karatun qur'ani suka saurara, suka ce mai uwansu aljanu ku dan saurara. Ba gama suka ji suka tafi suna gaya ma mutanensu, ya qaumana, suka ce ajibu da'i Allah, suna ma kiransu su amsa ma annabi kiran shi. Su wannan musulmi ne, akwai musulmi cikinsu, akwai kafirai. To tunda agalabinsu kafirai ne, in ana ruka ku riƙa tuna wannan hira da su da ake yin nan babu kyau. Rashin hira ya fi alheri. Shagaltar da kai za su yi kawai, su yi ta zuba maka ƙarerayi, su wahalar da kai kawai a banza. To ya za ka yi ka auna maganar su daidai ne ko ba daidai ba? A mu uku ne, akwai Yahaya, akwai Kiristiyana, akwai Musa, aka suka ce. Shi wane ga wanda suka turo shi, ita kuma wance zuwan kanta ne, shi kuma wannan babbanmu ne, sarki ne ma. Duk ƙarerai suke shimfiɗa, si ta wasa da hankalinka. Shi yasa Imam Ahmad bai ɓata lokaci, sai ake kawai ɗauki takalmin nan ku je ku ƙwaƙwale su in suke fita. Amma ba a magana, ba su a ɓata lokaci wurin magana, ce su fita, in sun ƙi ku bubbuge su da wannan. Amma ka buɗe ƙofa ana ta hira, ana ta ɗauka ka sanatar, shi kenan sun samu abokin hira, sai labarai, ai ta haɗa dangi rikici. Kishiyan uwarta ce ta ce mu shiga jikinta. Aljani da shaidan dama ba riba ya ci ba, ya haɗa fitina cikin gida, dama shi aikin shi kenan. To kuma ya samu kafa ana sauraron shi, kenan da yana isar da saƙon min sharril waswasil khannas, Zai zo ne yana maka waswasi ta kunne, ta zuci, yana shafan zuciyan, yana wurga ma shubuha, sai kana tunani, shi kuma yake gaya maka, sai ke ta tunanin abu, sai ka je ka ɗauka daidai ne. To yanzu ga ƙofa ma da baki.